ومن تبعه سوف يكون ناجح. محمد صراط المستقيم. اللهم يا ربه.
Na'am.
اللهم يا ربه ويا رباه.
Sallallahu alaihi wasallam.
اللهم يا ربه ويا رباه، يا مرباه وزكاه، يا رب محمد رسول الله، نحبك يا الله بقدر حبك في حبيبي رسول الله، منقذنا إلى البلاء، من البلاء إلى الرحمة، سيدنا بردة الكون المزمل الغالي رسول الله.
Ya Rasulullah. Sallallahu alaihi.
صلوات الآطرات على أصل كل عطر. اللهم صل على سيدنا محمد سر الوالد والمولود ووالد وما ولد وما ولد، سيد الأول وهو سيد الآخر، إمام في كل حضرات، محمد الحمدي. من هو؟ هو حمد الرباني الذي أحمد الله نفسه به، أي بقوله الحمد لله رب العالمين، صلوات الله عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته الكرام وأبويه العظماء وعلينا معهم أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. Na samu minti 2 a cikin minti 12. Tambaya zan fara yi. Me yasa sai a ran 12? Kowa nake tambaya. Na rantsi da Allah yau koyi kuku. Na'am? Baba alƙarya kake dawo. Na rantsi da Allah ba inda zaka. Gali ku tsaya. Tambaya. Me yasa sai ran 12? Me yasa bai zo ran farko ba? Me yasa bai zo rana ta biyu ba? Me yasa bai zo ta ukun ba? Ga ta huɗu ta wuce, ta biyar, ta shida, ta bakwai, ta takwas, ta tara, ga goma ta zo ta shuɗe, 11 ta zo an wuce. Me yasa sai ran 12? I ask you, all of you, tell me your answer. Na'am? Shi kadai ya sani. Shi kadai ya sani. Na'am? Wallahi muna ji da manzon Allah. Kun ji ko? Al-yawmu yawmul fakhri. Al-yawm yawmul fakhri. Wallahi, wallahi muna ji da annabi. Kuma mun gode wa Allah da ya yi mu a haka. Babu wani sakan ko minti da ba ma jin ƙarin sanin annabi. Ko ka fahimta ko baka fahimta ba, a ƙirjinmu akwai wani mahalli da Ubangiji yake aje irin abin da yake so ya aje a gurin na ma'arifar manzon Allah. Za mu faɗa, ka je ka gama ƙare bincikenka a littafi ka dawo. Baka gani ba, ko mu ce ɗauko littafin mu nuna maka. Na'am? Eh? Wani iri nake ji. Ina jin na san abin da na sani wallahi. Kun ji abin da na ce? Na san abin da na sani.
Rabona da irin wannan majalisin na manta, amma yau ranar ce. Minti 5 saura minti 7. Kuna ji na? Dalili, bari in taƙaice zancen, amma wanda bai kunna waya so bai kunna ya yi rikodin, dan in karatun ya bata ya bata, in ya wuce ka kuma ya wuce ka, in kuma ka sani kafin yau zo ka faɗa. Ka ji? In ka sani kafin yau zo ka faɗa. Me yasa sai ran 12? In ba haka bane kuma zo ka yi mana gyara. An ji ni? Me yasa sai ran 12? Sayyidina Abdullahi, Abdullahi, in ka lissafa Abdullahi bakwai, Abdullahi bakwai, harafin sunan Abdullahi harafi bakwai. In ka lissafa Aminatu, harafin sunan biyar, harafi 12 kenan.
Na'am.
Na'am. Abdullahi bakwai, Amina ko Amina, kowanne ka saka, Amina ko Amina biyar ne, in ka lissafa 12 ne. Karatun yana ƙarƙashin wannan lambar na gaya maka, ba shi ne ainihin karatun ba. Maulidin ranar 12. Sayyidina Rasulillahi ‘ya'yansa nawa? Na'am? ‘Ya'yan annabi nawa? Bakwai. To lissafa mun bakwai, shi kuma Muhammadu biyar. Haɗa bakwai su duka, biyar shi kaɗai, nawa kenan? 12. Ka gane kuwa? Ma'ana, arrijalu qawwamuna 'ala nisa'i. Ka gane ai, su gaba ɗaya bakwai ɗin Amina ne, gaba ɗaya bakwai ɗin. Ka gane? Sai aka tara ne, in ka ɗauke biyu, biyar ce ta ragu. Can in ka haɗa da wannan biyar ɗin ta sunan Muhammadu, biyar ce za ta haɗu. In ka kulle ta ka dunkule, 10 kenan. Wancan biyun da ta rage ma Allahu Muhammadu. Na'am. Kowanne akwai tasirinsa, kowanne abu akwai abin da ya ƙunshi. Duk wannan harafin guda ɗaya a ƙarƙashin shi akwai abu guda 12. Na ɗau minti 12. Allah ya sada mu shekara mai zuwa, sai mai cikakken bayani, ko kuma a shirya wani taron, amma sai ran 12 a da yau jiya yau a da ita gobe za ta dawo. To inda ba ta dawo ba sai wata shekara. Lallai masoya annabi, masoya annabi, da ba wannan na so buɗewa ba, zan faɗi wata daraja ce ta manzon Allah guda 12, wadda bayan annabi Muhammadu, bayan annabi Muhammadu, ko giftawa ta ƙofar gidan wani mai daraja ba ta yi ba. Kun gane? Ma'ana ba darajar nubuwa ba ce, ba darajar risala ba ce, dan darajar nubuwa wani ya saka rigar, risala wani ya saka rigar. Wasu matsayi ne guda 12 wanda bayan annabi Muhammadu babu wani abu wanda Ubangiji ne ya halicce shi wannan mukamin ya gifta ta ƙofar gidansu balle ya samu. A kiyaye annabi, a kiyaye annabi, a kiyaye annabi, a kiyaye annabi. In kana tuna manzon Allah za ka gane kowa shiririta ne, kowa shiririta ne. In har kana iya tuna manzon Allah, To za ka san ba wani wanda ya isa balle wanda ya kai. Masoya annabi, mintuna na biyu ne suka rage. Ina mana addu'a gaba ɗaya. Ɗazu maganganun da na faɗa na tsokana ne, ba na alfahari ba ne. Kun ji? Kawai so nake in samu ku wani abu a zuciyanku wanda za ku dage, kai ma ka ji ka san wani abu na manzon Allah. Ba wanda ya tattare sani. In ka san nan gurin ba ka san nan gurin ba, in ka iya nan gurin ba ka iya nan gurin ba. Kowa malami ne, ba da kiki. Wannan ya iya wani abu ni ban iya ba, wannan ya iya ni ma ban iya ba, ni ma na iya shi ma bai iya ba. To haka duniya ta taru. Malami guda ɗaya ne, shi ne Annabi Muhammad, shi kuma ya iya komai. Annabi ya iya. Ba za a ce wai wannan ya iya wannan annabi, a'a, annabi komai ya iya. Ka gane ai? Annabi shine malamin al'ummarsa. Ce ni ɗaya. Annabi shine malamin al'ummarsa, shine likitan al'ummarsa. Da na ce malami, shi yake biya musu karatu, sai ya faɗa suke ɗauka. Haka ne ko ba haka ba ne? Haka ne ko ba haka ba ne? Haka shine me malamin su, sannan shine likitan su. Je ka tambayi wa ka tada ka sha labari. An tsone idan ya faɗo yana lilo, mai gida ya ɗauko idan ya karkaɗe ya mai masa. Je ka tambayi Imamu Ali ka sha labari. Idansa ya yi jajawur, baya iya buɗe shi. Za a yaƙin Khaibar, aka ce mai gida Aliyu ba lafiya. Annabi ya ce aiko shi zan ba tuta, kira mai shi. Imamu Ali ya zo, mai gida ya tofi a idan. Idan Allah. Wata kalma zan faɗa sai na ga rikodin da yawa a gabana. Kai yanzu in aka datse wannan kalma sai a je a rushe gidana. In aka datse ta aka saka, ai sai a je a bi na rushe gidana. Eh, idan da Allah ya halitta ya samu matsala. Eh, ga idan da annabi ya bayar kyauta. Ma'ana sai na Ali ya ce na fi gani da wannan idan yanzu da annabi ya tofi a ciki akan na da. Da zan kalla haka to idan wannan idan ya fi gani akan wannan. Ka gane ai? To saboda kai jama'a, dama Allah yana aiki shi kadai ne. Allah yana aiki shi kadai ne, daman shi kadai yake. An gane? Minti 12 ta kare. Hirar annabi akwai daɗi, ko ba ka ba? Hirar annabi akwai daɗi, amma ku bari za mu haɗu. Lokacin ne ana cap cap cap, kuma haka ya kamata. Wannan maulidin Allah dai kai mu shekara biyu ba. Allah dai kai mu. Masu shirya shi Allah ya saka muku da alkhairi. Ubangiji Allah ya muku albarka. Allah ya muku albarka. Masu jin mu da kallon mu, Ubangiji Allah ya bar mu cikin ƙaunar manzon Allah. Allah ya kashe mu cikin soyayyar Rasulullah. Rana ita yau ce fa masoya ta kuta har manzon Allah. Ranar tena na Amina murna, ranar suna kina jin daɗi. Eh, kina jin daɗi in aka ce kin haihu. An zo ana taya kin a leƙa ne in ga ko zan ga Amira, sai ban ganta ba. In tambaye ta ya ta ji lokacin da ta haihu. Aka zo su murna ake mata, ya ta ji? Eh, daɗi. Tuna na Amina ya kake jin za ta ji? Haba masoya annabi, haba masoya annabi, da Allah ko ba za ka yi zagayen takuta ba, ko ba za ki zagayen takuta ba, maza ɗinka sabuwar atamfa mana. In ba ki da hali, ɗauko atamfar da kika fi ƙauna cikin kayan ki saka wa manzon Allah. Ƙura ato ake ranar kai ba ai shado ba har ai lano shafa birge uban kasaita.
Kwalliyar ta annabi ce. Nawa kika yi wa mijinki? Eh? Nawa kika yi mai? Dan iska ma ya zo ya kiyabawa. Ba a yi. Mazan yanzu duk ba sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ba. Yarinya za ta feke kwalliya ta zo ta tsaya a gaban ka. Ke ɗaukar takalmi na, ni fita zan yi. Wai ya ma ce ta ɗan yi kyau ta ji daɗi, ba zai ba. Ka a ci gidanku. Ka je ka kalli ta waje, Allah ya ci gidanku wallahi. Allah ya ƙara annabi daraja.